Sayyidina wa Nabi Allahu alaihi wasallam wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah ala kulli halin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka ga mun taho, mun zo ne mu gabatar da ta'aziyya na rashin ɗan uwanmu da Allah ya karɓi rayuwarsa. Wato a bisa alaƙa da muke da ku da wannan gida, kuma ga alaƙa ta musulunci, ga alaƙa ta zaman gari guda, muka ga bai kamata a ce an yi wannan rashi har an kammala ba mu zo mun yi ta'aziyya ba. Saboda haka wannan ta sa muka yi shiri a wannan lokaci don mu zo mu gabatar muku da wannan ta'aziyya. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya ƙara muku haƙuri, Allah ya ƙara mana haƙuri baki ɗaya. Allah ya albarkanci abin da ya bari a baya, Allah kuma ya kyautata makwancinsa. To yan uwa musulmi, mu a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, wadda take da helkwata a garin Jos, kuma shugabanni na wannan jiha tamu ta Adamawa mai albarka, muka zo a madadin mu gabatar da wannan ta'aziyya gare ku. Kuma mun zo ne da mu da sauran wadda Allah ya sa ba samu zuwa ba, mun wakilce su akan gabatar da wannan ta'aziyya. Muna fatan Allah ya ji kan wannan bawan Allah. To alhamdulillah, dama ita mutuwa wata aba ce wanda take ba a cewa Allah ya kiyaye, ba a cewa Allah ya sauwaƙe, ba a cewa ya wanda za ka yi mun fatan mutuwa, ko a yi maka fata ko ba a yi fata, dama an riga an rubuta. Kafin mutum ya zo duniya an rubuta masa zamansa na duniya da kuma ƙarewar zamansa na duniya ɗin, yadda zai koma ga Ubangiji. Saboda haka ko da fata ko babu fata, dole za a koma ga Allah. Don Allah Maɗaukakin Sarki yana bayyana mana cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai zai ɗanɗana mutuwa, summa tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Sannan ranar tashin alƙiyama za a cika ma kowa abin da ya aikata na alkhairi, haka in ma na sharri ne za a cika ma kowa. Allah ya tsare mai kare mu. To saboda haka yan uwa musulmi, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa man arada al-mau'izata fal maut takfihi. Duk wanda yake buƙatar wa'azi to mutuwa ta isan masa. Zaka ga ga ɗan uwanka kuna magana, kuna zaune, kuna mu'amala, kuna wani abu, ko matarka ko mahaifiyarka ko ɗanka ko wanka ko maƙwabcinka, duka ana haɗa cikin yanayin zama, sai kaga Allah ya gutsire wannan abun, magana ta ƙare, babu yadda za a yi. To wannan aiki ne na Allah, babu wanda ya sai wannan al'amari sai Allah. To saboda haka kowa ya san akwai wannan mutuwa. To saboda haka muke ƙara jan hankalin 'yan uwa musulmi da mu ji tsoron Allah, wanda yake ita mutuwan nan dole ne za ta zo, kuma kowa za a tambaye shi akan abin da ya aikata a rayuwarsa na zamansa na duniya. Saboda haka wannan al'amari da mutum zai aikata shi ne abin tambaya, kuma shi ke sa mutane suke jin tsoron ma mutuwa ɗin, don kowa yana tunanin me zai je ya tarar. To saboda haka wajibi ne mu lura, mu gane, mu mai da hankali akan wannan al'amari. Duniyan nan ba gurin zama ba ne, kuma babu wani abu wanda yake daɗinsa zai ɗore, ko al'amarinsa na burgewa zai ɗore, ko matsayinsa zai ɗore, ko na ba a'a. Saboda haka lahira ita ce madawwamiyar gurin zama, duk abin da aka samu na alkhairi nan ne matabbata. To saboda haka muke ƙara jan hankali a matsayinmu na almajirai, mazanmu da matanmu, mu ƙara jin tsoron Allah domin mu tsare dokokin Allah, mu zauna da ainihin wato ‘yan uwa lafiya, mu tsare addinin Allah, mu tabbatar da tauhidi, mu kiyaye dukkan waɗansu abubuwan da zai saba tsakaninmu da Ubangiji, don mu kai ga samun nasara a wajen Allah, tun da rayuwar za ta ƙare, kowa san da haka. To saboda haka muna jan hankali akan wannan. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Kuma bisa la'akari da wani al'amari tunasarwa a matsayinku na babban gida, mutane waɗanda suke masu daraja, Tunasarwa ne dangane da idan mutum dama ya mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayanin cewa akwai abubuwan da ya kamata a lura da su dangane da abin da ya shafi bayansa. Daga ciki akwai abin da ya shafi wato gabatar da wasiya in akwai ta in yayi. Bayan wasiya akwai batun bashi in ana bin sa. Bayan wasiya akwai batun abin da ya shafi wato rabon gado cikin abin da ya bari. To muna fata a matsayinku na dukkan abubuwan da musulunci ya buƙata don a gabatar ga rayuwar ko kuma bayan rayuwar wanda ya mutu, to muna fatan za a lura da waɗannan al'amura. Allah Ubangiji ya ƙara albarka kuma ya ƙara taimako. Saboda haka muna ƙara jan hankali a matsayinku na al'umma masu haɗin kai, zuriyar da shi wannan bawan Allah ya bari a tallafa musu dangane da yadda za su zamanto mutane na ƙwarai kamar yadda sauran al'umma suka samu kansu a cikin irin wannan tsari na zamantowa mutanen ƙwarai. To muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ku, ya ba da nasara da dacewa. Kuma lallai ne bashi wani abu ne wanda yake mai mahimmanci ƙwarai mutane su lura da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa lallai don mutumin da ya tafi ya yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah, to Allah ya yafe masa dukkan zunubansa gaba ɗaya sai abu guda ɗaya. Menene abu guda ɗayan nan? Shine bashi. Saboda haka idan mutum ana bin sa bashi ba zai shiga aljanna ba. Ma'anar wani hadisi yana bayanin cewa idan mutum ya mutu a wajen jihadi, to shi wannan kai tsaye aljanna ne, amma idan akwai bashi a kansa, ya sake a dawo da rayuwarsa zuwa duniya, ya sake jihadi ya mutu, a sake dawowa da rayuwarsa, ya zo ya jihadi a duniya ya mutu, idan akwai bashi a kansa ba zai shiga aljanna ba. To saboda haka wannan yasa ake ƙarfafa batun bashi akan mutumin da ya mutu. Don haka a lura da waɗannan al'amura. Muna fatan Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa. Allah kuma ya ba ku haƙuri, Allah kuma ya ƙara haƙuri akan wannan al'amari. To, kamar yadda na bayyana muku, mu Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna mai helkwata a garin Jos, mu muka zo mu gabatar da wannan ta'aziyya kamar yadda muke gabatarwa. To, akwai abubuwa na jawabai da waɗansu wadda sukan yi a gare mu, cewar mu 'yan Izala ba ma addu'a a cikin yadda al'amura suke. Ba addu'a ce ba ma yi ba, domin tun da muka zo cewa nake Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, babu addu'a da tafi wannan. Amma abin da ba ma yi shine addu'ar da wani zai kawo ya ce a karanta ƙul huwallahu kaza, ko li'ilafi kaza, ko laqad ja'akum kaza, ko da wasu al'amura da za a karanta, wannan shine mu ba ma yi. Amma idan mutum shi kaɗai zai iya karantawa, duk abin da zai karanta, wannan babu laifi a ciki. Amma wani ya ba da umarni shine babu, babu hujja, babu dalili. Kuma kullum muna bayanin cewa idan da wani wanda yake da madogara, ƙofa a buɗe take, ko ya gayyace mu ko ya zo yadda muke a bayyana yadda al'amarin yake, wannan shine abin da yake akwai. Amma addu'a ko a makabarta ko a irin wannan waje, ana iya gabatar da addu'a mutum shi karan kansa, don ko da makabarta na sallah ce to ku roƙa wa ɗan uwanku tabbatuwa, domin yanzu ana tambayarsa. Saboda haka a irin wannan waje kamar a nan da makabarta, kowa zai yin addu'a irin tasa wadda ta sauƙaƙa, amma umarni ne wani ya jagoranta ta na wannan addu'a babu. Kuma in akwai, muna sauraron yadda za a nuna mana gurin da yake, muna faɗin wannan kullum. Don haka shi yasa idan muka zo sai a gabatar da addu'a kamar yadda nake gabatarwa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahama. To wannan ita ce matsayarmu. Don haka mun zo a madadin wannan ƙungiya muka gabatar muku da wannan ta'aziyya. Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya tsare mutuncin bayansa bayan mutuwarsa, ko kuma ‘yan uwa da dangi, Allah ya ƙara muku haɗin kai, ya ƙara muku albarka. Wannan zuriya ta wannan gida muna roƙa muku Allah, Allah ya ƙara mana taimako. To alhamdulillahi, muna cikin wannan jawabi ga shugabanmu ya zo na Muslim Council, wato Malam Gambo Jika, da shi da sauran 'yan uwa wadda muke tare da su a can Muslim Council a majalisa, wadda suka zo, gashi Allah ya haɗa mu a wannan waje na wannan ta'aziyya.
Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladan wannan aiki, ya kuma ba ku ladan wannan aiki da ake gabatarwa. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa, Allah kuma ya sa mu dace. Cikin abin da duk muke faɗi, wa'annan dai abu ne wanda yake sananne, muna ta faɗi kullum a cikin tsarin addu'a na mamaci da sauransu. Amma ba zai hana wanda yake gan shi bai masa ba abin da zai iya yi, domin muna da mahaɗa a gaban Ubangiji, ko da ma ya mutum ya yi, inna rabbaka labil mirsadi. Allah yana nan a madakata, zai tambayi kowa dangane da abin da ya aikata. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya ɗora mu akan daidai. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda shi shugaban malamai na JIBWIS ya gabatar, ya riga ya yi duk wani bayani akan matsayin mamaci da kuma mu da muka saura, mu ma muna jiran tamu. To, abinda kawai zan faɗa shine, madadin majalisa gaba ɗaya, wayanda suka zo da wanda ba su zo ba, muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa. Alhaji Bala kowa ya san shi, mutum ne nitsatse, mutum ne mai son aikin addini, yana yi bayi da bambanci, kuma aikin community shi ma za ka same shi a ciki. Ni ban taɓa jin wani ya yi wani, ya faɗi wani abu akan Alhaji Bala mummuna ba. To wannan shaida ne mai kyau. Muna fata Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya rahamshe shi, mu kuma da muka saura Allah Ubangiji ya ba mu ƙarshe mai kyau. To da yake Muslim Council haɗaka ce da yawa, akwai wanda suka yi addu'o'i a fili haka, akwai wanda kuma ba sa yi. Malam ya riga ya gabatar da matsayinsu na JIBWIS, kuma kowanne ne dama a majalisa yana nan tare da ra'ayin shi yana aiwatarwa, sai dai kawai muna haɗe domin mu aiwatar da duk abun da ya kamata mu yi a madadin al'ummar musulmi. Don haka ina ganin ni zan ba wa shi Modibo Jingi ya yi mana addu'a a madadin sauran al'umma kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.